Masu kallonmu da sauraronmu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Bahaushe ɗan autan mahalba na garin Katsina, kuma muna nan dai a channel ɗinmu mai suna Jamilun Kudu TV, muna ta kawo muku hira da mutane shahararru. Ku biyo mu sannu a hankali, ga mu cikin garin Abukur a wurin sarkin dawa. Insha Allahu za ku ji ko da wa muke tare. Baba, mune maka barka da wannan lokaci.
Na'am.
Mune maka barka da wannan lokaci.
Eh?
Mune maka barka da wannan lokaci.
To, ina amsa, sannunku da zuwa.
Yawwa baba, da farko za mu so mu ji sunan baba.
Badamasi nake, amma Ƙaura Badamasi.
Na'am.
Eh.
Na'am. To baba, wannan shiri yakan tattauna ne kan abin da ya shafi farauta.
Na'am.
Baba, farauta an gaje ta ne ko ko an mata taka ka hau ne, ko ko ya abin yake?
Farau tsiya farau lalata. Mai kama an kama a wuni ba a sha ruwa ba.
Na'am.
Eh, a je da takama a dawo da gudu.
Kayya.
Eh.
Duk kirarin ta ne wannan?
Eh, farau tsiya farau lalata.
Na'am.
Mai kama an kama.
Na'am.
A je da takama a dawo da gudu.
Na'am.
Eh, a tai da lahiya a dawo babu.
La haula wala quwwata illa billah. Ita farauta?
Eh, ita farauta ba.
Na'am.
Eh, ita farauta gadon ta ne.
Na'am.
Kakana wanda ya haihi ubana ya yi.
Na'am.
Ubana ya yi.
Na'am.
Ƙanan ubana ya yi.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Saboda haka shi ya sanya mu ba mu sake ta ba.
Na'am. Baba, tunda ita farautar nan gado aka yi kenan, tunda jajayen sawu tun ana matasa ake yi har zuwa yanzu kenan.
Eh, to lallai tun da na tashi ni nake biye da ubana da abokan shi inda duk ake shan ruwa ga farauta.
Na'am.
Tun da na ɗaga, inda duk zai tai ina biye da shi.
Allahu akbar.
Eh, inda duk zan tai ina biye da shi har na kawo ƙarfi.
Na'am.
Har ta kai matsayin na kai abokan faɗan shi da su nake faɗa. Ga shi da ran shi bai mutu ba.
Kayya.
Amma sai da ta kai abokan faɗan shi da shi nake faɗa.
Ka gaji faɗan tun a lokacin?
Eh, na gaji faɗa ne. Na gaji faɗa ne. Kakana wanda ya haihi ubana tsaron ƙofar yaƙi yayi.
La haula wala quwwata illa billah. Ƙofar yaƙi sun
Eh, tsaron ƙofar yaƙi yayi. Tsaron ƙofar yaƙi yayi.
To, baba, a wannan lokaci kafin wannan matsaloli da aka samu na yanzu na ɓarayi. A wancan lokacin baya an sani akwai ɓarayi irin 'yan bankwalo da kuma Fulani waɗanda suke zuwa su yi ma mutane ɓarna a gona, kuma har su nuna hin ƙarhi, in kai magana ko su kashe ka ko su ɗaure ka ko wani abu. An taɓa gamuwa da irin wannan matsalai, baba, a wancan lokaci?
Ƙwarai kau, ƙwarai kau.
To ina misali?
Ƙwarai kau.
Na'am.
Wannan ita ta sanya har aka kai ni Ƙaya. Da farko dai aka kai ni Huntuwa.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Da farko aka kai ni Huntuwa.
Na'am.
Eh, wani alƙali ke gare ni na nan garin Abukur.
Na'am.
Ɗan gidan mai garin Abukur ne.
Na'am.
To shi ya kai ni Huntuwa dalilin faɗan Hilani.
Na'am.
Daga Huntuwa har yau aka ɗauke ni aka kai ni Ƙaya dalilin faɗan Hilani.
Na'am.
Eh, har nike zamne yanzu da zuwa na Ƙaya shekara 44.
Da zuwa Ƙaya?
Da zuwa Ƙaya, da kai ni Ƙaya shekara 44.
Kayya.
Har ta kai yanzu Ƙaya ni ke sarkin taurin Ƙaya, maganar da ake yanzu.
Babban magana. Baba, kafin faɗanka da mutanen Ƙaya, can baya an ce akwai wani gagararren bahillace wanda ya ciyo Maraɗi, ya ciyo garuruwa, ya ciyo garuruwa, ya so har ya shigo Katsinan nan taku.
Eh.
Ya abin ya kasance tsakaninku da wannan bahillace?
To shi wannan ana ce mashi Mato ɗan Ayashi.
Na'am.
Eh, Mato ɗan Ayashi, sunan uwar Ayashi.
Na'am.
Eh. Da ya shigo daga Zamfara, ya ce shi sai ya je Katsina. Aka ce mai kada ya shigo Katsina.
Na'am.
Da ya shigo Katsina, ya yi kama lissahi, ya ci Nijar, ya ci Agadar, ya ci Mali, ya tun daga nan har Mali. Ya ce sai Katsina cikin gida ta gagarai.
La haula wala quwwata illa billah.
To ran da ya shigo Katsina, ya shigo Katsina ya wuto Wagini, ya wuto Batsari.
Wagini ta Batsari kenan.
Eh, Wagini ta Batsari.
Na'am.
Ya kawo ƙasar Batsari. Ya wuto ƙasar Batsari, ya faɗo ƙasar abin nan, Kurhi.
Kurhi, na'am.
To nan aka kashe shi.
La haula wala quwwata illa billah.
Nan aka kashe shi.
To faɗa aka da shi, baba?
Shi Mato ɗan Ayashi.
Faɗa aka da shi ko ya aka yi?
Faɗa aka yi da shi, maɓannaci ne. Lokacin nan kaka ta hito, masu gero wasu sun gyara, sai a bar gero sai rani ya yi a ɗauko.
To an gama aikin gero, dawa wani ya girbe ya ɗauke, wani bai kai ga girbewa ba, gyaɗa an harce, wani bai kai ga tari ba, wani ya tare, dawa an girbe, wani ya yanke, wani bai yanke ba, wake an rore, wani bai rore ba, ya ratso. So yake sai ya dangane da ƙasar Rimi.
Rimin Ƙaura.
Rimin Ƙaura.
Na'am.
Allah ya taimaka nan aka kashe shi. Amma nan na ga abin mamaki.
Na'am.
Ana ce ma matar shi Gimbiya.
Matar shi Bahillacen?
Eh, matar shi Mato ba.
Na'am.
Gimbiya da ta ga Mato ya faɗo daga bisa doki an bugo shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Gimbiya da ta hige kallabi, in ta zo ta buge ka da kallabin, in ka ji bakin ka ji iskan ta heƙe ka, ka ji iskan sai ka tai ka faɗi.
Kallabin?
To Gimbiya abin da ta yi ta bi da mamu mafarautan mu kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai wanda ya san abun.
Da kallabi ba?
Eh, da kallabi, da kallabi. Gimbiya da kallabi. To tun daga wannan ba a sake yin faɗan Bahillace ba, ba a sake yin faɗan Bahillace ba. An shekara ta kai 30 ba a yi faɗan Bahillace ba. Nan ƙasar Katsina ba a yi faɗan Bahillace ba.
Na'am.
Ana nan sai wani mai bokwalo shi ma hito daga arewa.
Na'am.
Ya ratsa, Mai Raƙumi.
Shi sunan shi kenan.
Eh, Mai Raƙumi ba.
Na'am.
Shi ma bai kai labari ba, ya faɗo ƙasar Katsina aka kashe shi. Daga nan ba a ƙara faɗa ba, ba a ƙara faɗa ba, sai Mai Lagga ya ɓullo daga Zamfara.
To fa.
Mai Lagga da ya ɓullo daga Zamfara yana zowa abin nan Wagini, ƙasar Wagini aka kashe Mai Lagga. Daga nan ba a sake faɗa da Bahillace ba sai wannan sace-sacen da suka hito.
To baba, kenan in na fahimce ka, ita Katsina tun can asali dama dai tana da 'yan laƙunƙuna ko addu'o'i da take taƙama da su kenan.
Katsina KT 1 tudu garin Ɗan Barnawa, farin gari mai tururuwa mai gahiya, jar ƙasa ta Yarima. Katsina inda duk aka ce in dai mafarauci ne na ƙasar Katsina, to in za ka bugai, yi mai bugun da ba zai tashi ba.
La haula wala quwwata, saboda me baba?
Eh, saboda in ya tashi shi wanda zai ma ba za ka tashi, wanda ba za ka tashi ba zai ma.
Wato shi in za a buge shi a buge shi gaba ɗaya.
Eh.
Amma in dai aka bari tashi akwai
Eh, amma in dai har ka sake ka buga ya girgije, to da sauran aiki.
La haula wala quwwata illa billah.
Eh, saboda haka Kano da kake ji, Zamfara, Sokoto, to in dai game da tambaya ne, to an san da Katsina.
Kayya.
Kai a Najeriya gabaki ɗaya magana yanzu in dai magana ce ta tambaya aka ce Bakatsine, to ta kwakwahe. Ko baka da komai an ji shakkarka.
Inna lillahi wa inna To baba, bayan wannan, shi bayan wannan Bahillace mai doki da kuma shi wannan Bahillace mai raƙumi.
Eh, wannan haka yake. Mai raƙumi.
Mai raƙumi. To baba, bayan wa'annan abubuwan sai kuma gashi kwatsam sai aka samu wa'annan su kuma yanzu masu bindigogi ne. Shi wancan na farko wanda aka fara faɗa da shi a Katsina.
Su maɓannata
Shi kaɗai ne daga shi sai matar shi, koko yana da rundunar yaƙi?
Runduna gare shi shi ma. Runduna gare shi.
Yana da mabiya kenan.
Mabiya gare shi, in ya zo ya tadda makiyayi, in ma baka shiga rundunar shi ba dole ka shiga runduna tai. In ka ba haka nan ba ya kashe ka, ya kwashe iyalin ka, ya tai da su.
Duk sun zama
ya tai da dukiyarka. To dole daɗa in kana son zama lafiya sai ka tashi ka bi. Ka ji yanda suke samun runduna ai.
La haula wala quwwata illa.
Ka ji yanda suke samun runduna.
Kayya.
Eh.
To baba, bayan wannan lokacin da shi wannan faɗa ya zo na zamani.
Na'am.
Wanda su wancan lokacin, to amma wancan lokacin baba da bindigogi suke yi faɗan ne koko ya faɗan nasu yake?
Takubba ne, takubba ne. Daga takobi sai kibiya. Daga takobi sai kibiya.
To kibiya a wancan lokacin ita ce madadin bindiga kenan.
Eh?
Kibiya a wancan lokacin ita ce matsayin bindiga.
Ita ce matsayin bindiga. Ita ke matsayin bindiga.
Kayya.
Eh, ita ke matsayin bindiga saboda in Allah ya yarda in dai aka ce bindiga da kibiya da shahi, an mata shahi. To in Allah ya yarda sai ta tadda mutum 10 ta ratsa su kan nan ta faɗi ƙasa.
Inna lillahi. Ta shiga cikin wannan ta shiga cikin
Saboda na yi wayo har ta kai ubana na sanya ni ina ebo dahin. Sunan dahin ubana Fasakai.
Fasakai.
Eh, Fasakai. Banda ɓoyen nama, daga gidan tururuwa sai hili.
Kayya.
Eh.
Sunan dahin kenan.
Eh, sunan dahin kenan Fasakai.
Na'am.
Eh, banda ɓoyen nama, daga gidan tururuwa sai hili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To in Allah da in aka ya halbi gada kamar yanzu, kafin a ce ma ƙarhe 2 ta yi lahiya lau, to hanjinta baya ciwa.
Ta lalace.
Ta lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan dahin.
Eh, sunan dahin ubana kenan Fasakai, banda ɓoyen nama.
Daga gidan tururuwa sai hili.
Kayya. To baba, bayan wannan faɗace-faɗace da kuka yi can baya, sai kuma ga faɗa ya zo na zamani. Kuma gashi muna ganin baba ƙarhi ya taho ƙarewa, har yanzu akwai gudunmuwar da ake bada a wannan faɗa ko kuwa abin yake ne?
Eh, ni har yanzu zaman da nake kenan. Har yanzu zaman da nake kenan na faɗan. Har yanzu zaman da nake kenan na faɗan. Ko yanzu da an ce gashi nan, ko gida ba ni shiga.
La haula kawai.
Eh, sai tahiya.
La haula
Sai wurin wasa.
Baba, akan ce wai duk mafarauci sai ya ce wai shi, Allah ya ji kan abu, yana cewa wai su da su gudu ƙara su faɗi. Wai ƙara akwai wata hira da muka taɓa yi da shi, Allah ya ji kanshi, abu makamanna nake ce mai, amma an ce wata rana an taɓa kada ka a garin kai a garin ɗan Kaba. Ya ce ɗan Kaba.
Ɗan Kaba, Wancan tasu.
Ya ce ɗan Kaba duka garin aka taso kan shi. Yaran shi suka ruga, shi ya ga ba zai iya gudu ba. Duka garin da ya faɗi suka sara, suka sara, suka sara, suka bar shi. Ya ce to shi abin da yake alfahari, ko da sun kashe shi a wannan lokaci, za su ce kabarin wani shegen ne.
Allah shi mai albarka.
Baba, wai me yasa ya kuma kuke Wai me yasa ya kuma ta kuke cewa ba a gudun nan ne?
Allah shi mai albarka.
Baba.
Allah shi mai albarka. To gudu in ka ruga ka zo gida, shin me za ka ce ma matarka, su ‘ya'yanka me ka ban masu?
Ya baba, ba sai ka ce mata biyo ka aka ka rugo ba.
Saboda abun haɗi, to ba ka kau shiga ɗaki na ran nan.
Inna lillahi, matar baba.
Ni in mace ce an koro ka, kana mijina an koro ka daga wurin haɗa, to ba ka shiga ɗaki na ran nan.
La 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 la, saboda mi baba?
Ka tsaya can in tadda ka an kashe.
Inna lillahi, ka yi son haka?
Eh, na fi son wannan.
To baba, ba ka ganin ta kaba za ta yi in ta iske an kashe mijinta?
Yau Ta kaba in ta ba gamawa za ta yi ba ta amri wani.
La ilaha illallah.
Eh?
Baba, baka jin komai da ta?
A'a. A'a.
Kayya.
Wannan
Baba, mafi yawa
Ƙyale shi in ya shi.